Malam, lokaci ya ja. A saƙon farko ƙila da za mu karanta yana cewa, "Salam Garkuwa FM, don Allah ko an canza lokacin shirin fassarar mafarki? Yau sati 3 kenan idan na shiga Radio Garden ba na jin program ɗin. Idan an canza, wani lokaci aka mayar da shi? Na gode, daga nan Paris a ƙasar France." Mun gode ƙwarai, ƙila yanzu da ka kamo mu za ka ji mu. Shirin ya ɗan samu tasgaro ne na rashin ɗaukar nauyi, amma alhamdulillah yanzu wata baiwar Allah ta yi ƙoƙari ta ɗauka. "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Fatan alkhairi gare ku. Malam, na yi mafarki ina al'ada mai yawa guda guda sosai. Ni matar aure ce, a taimaka min. Na gode, daga Kano." Malam, in ƙila ka fahimci saƙon.
To, al'ada ta ce ba?
Eh, mai yawa, mai yawa guda guda, ban fahimta ba.
To, in dai mun ka ɗauka cewa dai al'ada ta gani kilan ta taho mata da yawa. To ko da man su malaman fassara mafarki suka ce ita al'ada, ai mace ta gane ta za a dibi yanayinta. Tana cikin waɗanda suke ba su ƙetare al'ada ba kilan don shekaru ko kuma don ƙaramci. Akwai waɗanda ba su kai yin al'ada ba, akwai waɗanda kuma sun wuce da shekarunsu.
Kowane yana da nashi fassara.
Kowane yana da ma'anar shi. Sai suka ce in wadda take cikin halin al'ada ce. To ga luga ta Larabci in an ce alhaidu, ita haila tana da sunaye da yawa. Ana ce mata annifasu, ana kiranta annufasu, ana kiranta addahaku. To sai malamai na fassara mafarki suka ce to addahaku ɗin nan yana ɗaukar ma'anar dariya, murmushi, kuma yana ɗaukar ma'anar haila. Shi yasa Ubangiji da yake magana kan Annabi Ibrahim alaihi salam da matar shi da aka faɗa mai cewa za a halakar da jama'a Annabi Lut, sai ta ji daɗi saboda irin matsalar da suke ciki da irin abubuwan da suke yi. Sai Ubangiji ya ce fa dhahikat. A nan malamai na tafsiri wasu suka ce fa dhahikat, sai ta yi murmushi.
Sai ta yi murmushi.
Wasu malamai suka ce a'a, fa dhahikat sai ta yi al'ada. Al'ada ta zo mata don lokacin tana da shekara 89. To zuwar da al'ada Eh, to kaga kenan su malaman huska biyu suke.
Wanda yana alamta.
Malaman luga suna suka ce fa dhahikat, sai al'ada ta zo mata.
Ta yi To
Al'ada ta zo mata.
Malaman lugha ko?
Eh, don su suka ce cikin sunayenta akwai addahaku.
To yawwa Yawwa, haka haka.
Eh, wasu suka ce fa dhahikata, malaman tafsiri, sai ta yi murmushi ta ji daɗi. To duka dai kuma kowane yana abin nan. To don haka in dai tana cikin shekarun da aka tsammanin wato ba a yanke ƙauna ga samun hailata ba, to ana biɗar samun ciki, ana nuna za ta samu.
Conceiving ne.
Idan babu shi ko farin ciki ne wani abin.